أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، ‘yan uwa masu girma da daraja, muna miƙa gaisuwa wadda addinin Musulunci ya tanada mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna wa Allah Ta'ala godiya, mai kowa mai komai, da ya ƙaddara rayuwarmu izuwanta wannan lokaci mai tarin albarka. Muna kuma roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu ya kuma taimake mu akan dukkan lamuran da muka sa a gabanmu. Allah Ta'ala ya sa mu dace. Insha Allah Ta'ala za mu gabatar da wannan majalisi akan wasu matsaloli da suke da alaƙa da ɗariƙar Tijjaniya, wato shine za mu karanta wata risala ta Sheikh Alhafiz Muhammad Hafiz Tijjani Al-Misri, wanda ita wannan risala ya mata suna da cewa Bara'atu Ɗariƙati Tijjaniya min kulli ma yukalifu shari'a, shine kuɓutar ɗariƙar Tijjaniya daga dukkan wani abun da yake a matsayin saɓanin shari'a. Ma'ana duk abin da ya saɓa da shari'ar Musulunci, to ɗariƙar Tijjaniya ta barranta daga wannan abin. Wannan a dunkule shine aƙidar dukkan wani batijjani, sai dai wanda ya gamu da zamiyar ƙafa. Amma dukkan batijjani wanda yake bin ƙa'ida na ɗariƙar Tijjaniya, to wannan shine aƙidarsa. Saboda haka a lokaci da yanayi shi ya buƙatar da mu mu karanta irin waɗannan matsaloli saboda fahimtar da mutanen da suke da tunani na adalci a cikin zukatansu. Kuma wannan karatu baya da alaƙa da taɓa janibin mutuncin wani ko aibata mutuncin wani, illa iyaka za mu faɗi abin da yake shi ne abin da malamanmu suka ɗora mu a kansa, kuma a kan wannan muke fahimtar ɗariƙar Tijjaniya, kuma a kansa muka riƙe ta. Saboda a shekarun baya watakila buƙatan hakan bai taso sosai ba kamar na yanzu. To alhamdulillahi, a farko abinda malam ya fara kawowa kafin ya shimfiɗa, sai ya yi wata kulasa, ya ɗan taƙaice wata ƙa'ida a dunkule wacce ita ƙunshi dukkan abin da za a karanta gaba ɗaya. Ya ce walana ƙa'idatun wahidatun alaiha tubna jami'ul usuli.
Mu 'yan Tijjaniya muna da wata ƙa'ida guda ɗaya wanda a kanta ne ake gina dukkan wani tushen lamari na wannan ɗariƙa. Annahu la hukuma illa lillahi wa rasulihi. Yadda sha'ani da lamari yake kuma shine babu wani mai hukunci face Allah da manzansa. Ma'ana ba wanda zai yi wani hukunta wata shari'a ko wani hukunci sai Allah da manzansa. Wannan ƙa'ida ce ta farko daga cikin ƙa'idodin da ɗariƙar Tijjaniya ta ginu akai. Sannan wala ibrata fil hukumi, ba a lura da wani hukunci illa bi ƙaulillahi wa ƙauli rasulillahi, sai da faɗan Allah ko faɗan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa anna aqawilal ulama'i, lallai dukkan maganganun malamai kullaha gaba ɗayansu baɗilatu, wato ɓatattu ne, illa ma kana mustanidan li qaulillahi aw qauli rasulillahi sallallahu alaihi, sai wanda ya danganta da faɗan Allah ko faɗan manzon Allah. Ma'ana dukkan wani malami idan ya faɗi magana akan duba maganarsa ne da inda ya dogara daga faɗan Allah ko faɗan manzon Allah. To saboda haka wa kullu qawlin li alimin la mustanida lahu min alqur'ani wala min qawli rasul sallama fa huwa batil. A wajenmu duk wani malami in ya faɗi magana da bata da madogara, to wannan an jingine ta, ba a ta ita. Saboda haka babu wani magana ta wani ko wata fatawa ta wani daga cikin malamai wacce za a yi aiki da ita in ta saba da abin da yake faɗin Allah ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ƙa'ida jauhariya a wajen 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Kuma a duk irin wata magana da saba da wannan, ko a babin fatawa ne, haramun ne, ba za a yi fatawa da ita ba. Wannan ya kawo shi ne daga cikin Jawahirul Ma'ani. In ka duba juz'i na 2 a tsakiyar fasali na 5, to wannan ƙa'idar tana nan. Wannan shine abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, daga masu faɗan maganganu in sun tashi a irin nasu zancen sai su ci ahalul bida'i, sai su nisaftawa 'yan ɗariƙu gaba ɗaya cewa 'yan bidi'a. To mu a gurinmu babu wani abu da muke riƙe da shi, muka yi riƙo da shi wanda yake ya saba da shari'a kuma ya zama na cewa wannan abin abun koyi ko abun amfani da shi a cikin ɗariƙa, babu wannan. Ahlul bida'i, ma'abota aiki da bid'a, yu'awwilul kitaba was sunnata li aqwali zu'ama'ihim. Yan bid'a su ne masu tawilin alqur'ani ko sunna ta manzan Allah da faɗin malamansu. Amma sadatu sufiya ridwanullah alaihim, su shugabannin sufanci gaba ɗaya, fa yu'awwiluna ma yuhimu mukhalafatal kitabi wa sunna min kalami shuyukh. Su suna fassara duk wani abun da ya zo da yake nuni ko kuma yake sanya mutum ya riƙa zaton ya saba da alƙur'ani ko hadisi, to suna fassara wannan ne daga maganganun shehunai. Li'anna allazi ulima, abunda aka sani, wasu tuqriya min ahwalihim, da kuma yadda aka bibi halayen su annan shehunan, annahum la yuqirruna ma yukalifu shari'a, ba za su tabbatar da duk wani abin da ya saba da shari'a ba. Kaifa wa hum ashaddun nasi hirsan ala mutaba'atiha? To ta yaya ma zai yiwu su wa'annan shehunan A ce su fassara abun da zai saba da shari'a, alhalin su ɗinnan masu tsananin kwaɗayin bin shari'a ce fi sa'i ahwalihim, a dukkan halinsu. Wa humul ladina hazzaru nasa min al-akhdh bi zahiril muhim, su ne ma suke gargaɗin mutane, suna jan kunne kada mutum ya yi riko da abin da ya zo wanda zahirinsa yana nunin cewar ya saba da shari'a. Saboda kuma ladina allimuhum radduhu ila al-usul shar'iyya ma dama muhtamilan. Kuma su annan shehunan su suka koyawa ainihin mabiyansu yadda za su mai da dukkan wani lafazi wadda ya nuna, wato a bayyanansa yana nuna alaman saɓani da shari'a, yadda za a fassara shi ta fuskar shari'a. Matuƙar dai zai ɗauki wannan, to za a fassara shi da wannan. Wa ma nusiba ilaihi mimma la yahtamilu wajhan salihan fa huwa mardud. Duk abin da aka dangantawa shehunan ɗariƙa kuwa, in dai ba zai ɗauki wata fuska daga fuska da ta dace da shari'a ba, to wannan abun mardud ne, ma'ana ana mai da shi, wannan ba a kula da shi. Su shehune sun yi bara'a da irin wannan, dukkan kuma ma'abota ɗariƙa sun yi bara'a da irin wannan. Allah ta'ala samu dace. To saboda haka, daga cikin abubuwan da shi malam ya kawo, ya rubuta wannan bayanin ne don ya bayyanar da menene aƙidan ɗariƙar Tijjaniya, ko in ce mabiya ɗariƙar Tijjaniya. Duk abin da za a kawo a nan, za a nuna mana ne ga yadda su 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke a wajen aƙidarsu. Ka san kowane ɗan adam, in kana so ka san shi, to da shi za ka fara tattaunawa. Idan ka yi hukunci a kan mutumin da baka san shi ba, to ba mamaki ko sonsa kake yi sai ka masa ƙarya, balle kuma ƙinsa kake yi. To saboda haka, muna so mu ji abin daga bakin ma'abota abun saboda ya zama madogara. Saboda haka, ita haƙiƙa na ɗariƙar Tijjaniya ba ta ginu akan wani abu ba face abin da Ahlus Sunna wal Jama'a suka ginu a kansa. Ba sa ɗaukan wani abun da ya saba da shari'ar Musulunci ko kaɗan a cikin ayyukansu. Kuma wannan shine abin da ya dace da kyakkyawan zato, musamman ga mutane waɗanda suke cikakkun bayin Allah, wanda idan da za a duba da ido na adalci, ko a wani gari ko a wace ƙasa, in an ce wannan malami ne ko waɗannan malamai ne suna da nasaba da ɗariƙa, za ka ga wani irin riƙo suke wa addini, sannan kuma wani irin hidima suke wa ilimin addini, wani irin tarbiyya suke da shi game da sha'anin addini. Wannan kowane malami in ka ɗauka ya ishe ka abin misali. Yanzu tunda a Misau muke karatun, bari mu ɗauki 'yan wasu daga cikin malamai aƙalla ko guda uku mu ba da misali. A lokacin da shehi, Allah ta'ala ya ƙara masa karama da lahira, Allah ya ji kansa, wato ina nufin kakanmu kenan, Sheikh Dahiru Misau, yayin da yake raye a Misau, a yankin anguwan nasa da yake zaunen nan, duk mutanen da suke kewaye da shi sun san cewa ba wanda ya fi shi kusaci da Allah, ba wanda ya fi shi riko da addini, Ba wanda ya fi shi kusaci da Allah, kuma ma alƙiblan garin gaba ɗaya kan sha'anin addini a gare shi aka take. Ka zo ka dawo ka ɗauki Modibbo Dukku. In ka ɗauki Modibbo Dukku, ka duba yadda yake da inda yake zaune. Wannan guda biyu kenan ko? To ko da wannan guda biyun ya isa misali, to sai ka ɗauki sauran takwarorinsu da suka rayu a Misau. Wani mutum ne aka ɗauko maka wani labari nasa wanda za ka iya nuna a zahiri ka nuna mutum ne wanda ya sifantu da wani sifa na fasikanci, ko kuma wani sifan wani abu na shirka, ko kuma wani sifan wani abun da maganganun da ake yayatawa 'yan ɗariƙa munana, wani sifa ne ya bayyana a jikinsu? Wannan mai adalci ko ba shi da ilimin komai, in yana da hankali, in ya duba wa'annan malaman zai ga cewa ba shi da abin da zai faɗa na kushewa a kansu. Sai dai idan mutum baya son ka, to komin kyanka sai ya samu abin da zai faɗa. To saboda haka wannan kenan. To su duk inda suke haka suke. Sannan kuma su ne suka fi kowa kidimtawa addini a wannan gari, tunda duk wani ma'abocin ilimi, a in dai iya a Misau ya nemi ilimi, to ko almajirinsu ko almajirin almajirinsu ko kuma almajirin almajirinsu. Da yawa daga cikin wasu wanda muka san sun yi karatu a garin nan, hatta na ɓangaren izalan nake faɗa, wasu mun haɗa majalisi da su a gurin malamanmu, wasu mun ji labarin sun yi, wasu kuma mun riga su yi, amma duk a gurin malamin nan aka yi wannan karatu. Saboda haka wannan shi kadai ya isa mai hankali shaida. To waɗanda suke da irin wannan damuwa da addini, ya za ka yi ka musu mummunan zato irin wannan, ka danganta musu munanan abubuwa? Ba zai yi ba. To wannan na ƙasan kenan, kuma ballantana su can saman kuma. Allah ta'ala samu dace. Saboda haka duk wani abu da za ka ji daga cikin maganganu na sufanci, in an ce an samu a littattafan sufanci, to su a wajen sufaye suna da ma'anar wannan abin. Kamar yadda ka sani, dukkan wani ma'abocin fanni yana da yaren fanninsa. Idan kai ka je ka karanta injiniyarin, duk iya turancinka, ba lalle ba ne ka iya zuwa ka buɗe ɓangaren likitanci ka ce za ka je ka yi research, ka zo ka fidda wasu jawabi kuma ka kawo mutane ka gabatar da faifa a shaurare ka. Ko za a iya yin haka? Ina tsamman idan injiniya ya je research akan engineering, ya zo ya gabatar, zai ya tara mutane zai gabatar, za a shaurare shi. Saboda me yasa? Field ɗinsa ne, kuma in ya faɗa za a gaskata shi. Amma idan injiniya sai ya je shi ya yi research akan likitanci, ya zo ce zai gabatar da faifa akai, ina tsamman waɗanda duk ya gaya za su ɗauke shi ma bai san me yake yi ba. Saboda haka to su sufaye suna da istilahi nasu, kamar yadda masu fiƙi suke da shi, masu kowane ilimi suna da shi, masu usulul fiqh, mustalahul hadith, duka dai, to su ma suna da irin wannan din. To sannan kuma wani lokaci akan samu maganganu ma na ƙarerai waɗanda ake dangantawa zuwa gare su. Saboda haka Allah ta'ala ya kiyaye. Daga cikin abin da shi malam ya faɗa, ba zai yi na jawo komai ba, sai dai a kawo shi daki ɗan yadda dai za a fitar da abin nan ɗinsa insha Allah. Yake cewa alhaqqu fi an a'udda hadha alladhi ataqaddamu bihi ila al-alam al-islami tasrihan bayyinan An kulli man yantami ila ɗariƙati Tijaniya. Yace wannan abin da nake so na gabatar, ya ce gaskiyar lamari shine ina mai ambata shi, ina mai lissafa shi cewar wannan duniyar musulunci ta sani, kuma a bayyane ba a ɓoye ba. Duk wanda yake, wato yake da nasaba, yake da dangantaka da ɗariƙar Tijjaniya, to wannan shine aƙidarsa. Ta ce wa inna min al-khidmati lil haqqi wad dini an yuba kulla shay'in fi mawdu'ihi. Yana daga cikin hidimtawa gaskiya da hidima wa addini a ɗora kowane abu a gurbinsa, kamar bayanin da muka yi ɗazu kenan, kowane abu da matsayinsa. Sai ce wa qad ahabbtu an ada'a bayna yaday man yuhibbu an yakuna hakaman sahihan ala ahli dariqati haqiqatan ma hum alaihi fil usul wal furu. Yace na so na ainihin ajiye wani abu a gaban duk wani mutumin da yake son hukunci, kuma mai son hukunci na gaskiya, wanda yake neman wato gaskiyar lamari akan ma'abota ɗariƙa. Menene haƙiƙanin abun da 'yan ɗariƙa suka ginu a kansa cikin usulu da furu'u? In an ce usulu, ana nufin ɓangaren aƙida, ɓangaren tauhidi. An ce furu'u, ana nufin ɓangaren fiƙihu, yadda za a yi sha'anin addininka da mu'amala, shine furu'u. Sai ce wa inni a'lanu annana la na'taqida anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katama shay'an mimma umira bi tablighihi. Yace ina shelantawa duk duniyar musulmi, mu Tijjanawa ba ma ƙudurcewa a cikin aƙidarmu cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya ɓoye wani abun da Ubangiji maɗaukakin sarki ya umarce da isar da shi. Ma'ana duk abin da Allah ya aiko manzan Allah da shi ya isar. Ya aiwar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbiko, to manzan Allah ya isar komai. Sannan wa mustahilun an yi umar bi tabligi wuridin aw salatil fatihi aw ghairiha aw bayani fadliha fa yaktimu shay'an min zalika. Yace saboda haka ya kuru a ce manzo Allah sallama an umarce shi da ya isar da wani da wurdi ko kuma salatul fati ko waninta ko bayanin falalarsu, a ce manzo Allah ya ɓoye wannan. Ba ma ƙudurta wannan a cikin zukatanmu, babu wannan. Saboda haka in ka ji an ce kaza yana da falala, Shehu Tijjani ya ce kaza, wasu sai su ce to yanzu kenan sabon wahayi akai, ko kuma manzo Allah ya sake shar'antawa bayan ya bar duniya. To wannan ba shine ba. Malai ce wa mani taqada zalika fa huwa kafirun billahi wa rasuli. Duk wanda aka ce ya ƙudurci wannan, to ya kafirta da Allah da manzonsa. Babu maganan wannan. Ta yaya ma za a ce manzo Allah sallama ya ɓoye wurdin ɗariƙa? Ko kuma a ce menene wurdin ɗariƙan ne? Ba shine istighfari ba? Istighfari ne, salatin annabi ne, sai hailala, la ilaha illallah. Wa'annan babu su a hadisi ko babu su a ƙur'ani? To kaga wani abu ne wanda dama shari'a ta zo da shi. Saboda haka wannan kenan. Kuma salatul fati kuma tana nan kuma ta shahara a duniya tun ma sahabban manzan Allah sallallahu suna raye. Sayyidina Ali an ce shi ya fara karanta salatul fati, shi ya koyarwa sahabbai. Yana nan cikin Ibnu Kasiri, in ba a goge ba, in an goge a naka ni ana ba a goge ba. Akwai a cikin sifatu salati, har na Albani ma ya kawo sifatu salatin nabi ɗin nan, ya kawo shi. To saboda haka fala yasihu bi halin ƙauna idukhirat lahu, ba ta yadda za a ce wannan kawai shi aka tanadar wa kadai, a'a. Walam yasbut zalika anhu, Wannan bai tabbata daga Shehu Tijjani ba. Inda aka samu Shehu Tijjani ya ce wannan shi aka tanadawa kaɗai, babu wannan. To saboda haka a nan waɗannan abubuwa da aka ambata haka suke a wajen ma'abota ɗariƙa. Wala na taqidu anna hunalika ba'da rasul sallama tashri'an bi ayyi wajhin min alwujuh. Ba ma ƙudurce akwai wani shar'anta wani abu na shari'a bayan fakuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Duk wata shari'a manzo Allah sallama shine shar'anta ta, shine Allah ta'ala ya saukar da alqur'ani hannunsa, shi kuma ya isar da dukkan saƙon da qur'ani ya zo da shi. Saboda haka babu wani abin da zai zo na sabo wata shari'a, ba ma ƙudurta wannan. Kuma sannan abin da ma'aikin Allah su salama ya zo da shi, mustahili ne a ce wani hukunci ya zo ya shafe shi, ko a ce an zo an ƙara wani abu akan na manzo Allah. Wannan mustahili ne. Ba mu da wannan aƙidar a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk kuma wanda ya ambaci haka, to lallai ya fita daga cikin da'irar musulunci, saboda wannan kalma ce ta ridda. A jaran Allah min zalika. To saboda haka wa inna na ya ce wa in qulna bi jawazi an yara waliyu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqazati, mu a wajen mu yan ɗariƙa Tijaniya koda mun ce ya halatta waliyi zai ga ma'aikin Allah, ma'ana fil yaqazati, ido biyu, ba a cikin bacci ba, mun faɗi wannan, illa annana na attabiru hukumaha hukumar ru'yatan naumi. Sai dai mu fa a wurin hukuncinta shine hukuncin ganin bacci ne, ido biyu ne amma hukuncin ganin bacci ne. To ta yaya mutum zai fahimci wannan? Shi ɗan adam ya danganta da yanayin yadda tsakanin jikinsa da ruhinsa suke. Ta nan ɗan adam yake. Idan ruhi ne ya yi rinjaye a jikin ɗan adam, ya zama na cewa mutum ya kusata da Allah, ruhinsa ya yi tsarki, to Ubangiji maɗaukakin sarki zai iya nuna masa abubuwan da sai a bacci za a iya ganin su, sai ya gan shi idonsa biyu, saboda ruhin ne ya yi rinjaye. Idan kuma jikin ne ya rinjaye ruhin, to sai ya zama na cewa duk abin da za a gani a bacci ba zai iya gani a ido biyu ba, sai dai in yayi bacci din. Wannan na kawo shi ne a babin a taƙaice saboda ba na son abin ya tsawo. To saboda haka a nan wato kuma an san ru'uya ta bacci, ai hadisi ingantacce ya faɗe ta. To ma'anan ganin nan ido biyu hukuncinsa shine hukuncin ganin bacci, sawa'an bi sawa'i, daidai da daidai. Kuma sannan wala yu'awwalu fiha illa ala ma wafaqa shar'uhu salsalama, ba a kula da abun da mutum ya gani a cikin barci ko kuma abun da mutum ya gani ido biyu. Kamar misali an ce ya ga annabi ido biyu, sai ya kawo wani ce ya ce kaza, to sai ya kawo abun da ya dace da shari'a sannan a karɓe shi. Shehu Tijjani da ya zo ya ce istighfari, akwai shi a cikin shari'a ko babu? Da ya ce salati annabi, akwai a cikin shari'a ko babu? Da ya ce hayala, akwai a cikin shari'a ko babu? To kaga babu wani abun da ya saba da shari'a. Wannan shine. To saboda haka a nan malai ce walaysat mushahidul awliya bi hujjati wa innamal hujjatu hiya shari'atul muhammadiyya. Abunda waliyai suka gani ba shine hujja ba, hujjan shine shari'ar annabin Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan an ce Shehu Tijjani ya ce kaza, to abinda zaka duba abinda ya ce din akwai a shari'ar annabin ko babu. In akwai to shikenan, dama ashe annabi ne ya faɗa.
Wannan shine. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da Allah ta'ala yake baiwa bayinsa na mubasharat. Idan bawa ya zama ya kai matuƙa, kamar yadda aya take faɗa, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Idan bawa ya kai matsayi na takawa, to Allah ta'ala yana azurta shi da irin waɗannan mubasharat ɗin. Amma dukkansu suna da ƙaidi, an dabaibaye su da shari'a maɗaukakiya. Duk abin da shari'a ta karɓa, to an karɓi wannan abin. Abin da duk kuma shari'a bata karɓe shi ba, to shikenan. Mu mazhabar mu, idan abu ne da zai iya ɗaukan tawili, to shine mazhabar shine sai mu kyautata zato ga wanda ya faɗa, sai mu mata hukunci, hukuncin mafarki da aka masa tawili. Iya wannan kenan. Kaga babu shakka ko da yawa mafarki yana buƙatan fassara. Da yawa mutum zai yi mafarkin abu, ga abin da ya gani a mafarki daban, amma ko abin da zai fito a bayyane daban, yana buƙatan sai an fassara masa. To irin waɗannan shine. Me ya saka mu 'yan ɗariƙa muke abin da ba mu gane fuskarsa ba daga maganganun bayan Allah ake mai da shi zuwa ga kyakkyawan zato, a barwa mai abu abunsa? Me yasa ake haka? Malai ce li'annal mu'mina allazi yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallama wa huwa shahihun bidini harisun ala mutaba'ati nastabidu alaihi an ya'tamida alkaziba ala rasulillah sallama. Saboda muminin da ya imani da Allah da manzan Allah, lallai wannan zai zama mutum ne mai rowan imaninsa, ma'ana yana kiyaye imaninsa, yana kuma kwaɗayin bin shari'a ta musulunci. Muna nesanta irin wannan a ce ya yi gangancin yi wa annabi ƙarya, saboda idan mutum ya yi wa annabi ƙarya a ido biyu, ko ya yi wani abu a cikin bacci ya zo annabi ƙarya, kuma yana karanta abin da manzo Allah yake cewa man kazaba alayya falyatabawwa maqadahu minan nari, ko wannan mai imani sahihi zai yi wannan? Ba zai wannan ba. To saboda haka shi yasa, saboda ganin salihantakarsu, in suka faɗi abun da yake an yi nemi masa tawili ba a samu ba, to sai a bar masa abunsa, ba za a yi aiki da kayansa ba. Amma kuma sai a kyautata masa zato, wataƙila shi yana da wata fuska da zai ainihin ta'awilin kayansa. To kaga an yi haka, ai ba a yi laifi ba. To saboda haka mala ya ce wala nakusu ahadan min as-salihin bi zalika, bal huwa indana amu fi kulli ma yunqalu anhu. Yace ba mu keɓe wani salihi ɗaya da wannan ba, wannan doka ce ga mammiya. Dukkan wani bawan Allah idan ya faɗi aka naƙalto magana da gare shi, to wannan shine hukuncinta a gurinmu. In ta karɓi a daidaito da shari'a, to a aiki da ita a matsayin wannan. In ta saba kuma, to shikenan sai a ajiye masa, a kyauta masa zato. Wannan shine. Saboda haka malai ce wa kam nuqila an shiyuki min al muhimat wa shabahat. Da yawa an nakalto irin maganganu da suke da rikitarwa da kuma shaɗihat. Wato in an ce shaɗihat shine maganganu ne da zahirinsu ya saba da shari'a. Ya ce sawa'un fi zalika ɗariƙatu maulana a Sheikh Abdulkadir wa gairiha, ko a ɗariƙan Sheikh Abdulkadir ne, ko a wata ɗariƙa ce, ko ɗariƙan Tijjaniya ne, ko wace ɗariƙa ce. Mala ce wa qad tazarrahum ulama'u Waraddu alwajh almukhalifa. Saboda haka malamai sun ba su uzuri, sun maida musu fuskan nan da ta saba. Saboda haka wala takalu kutubu ay dariqatin min muhimatin wa shadiatin kullaha mu'awwalu. Ba wani littafin dariqa da zaka ɗauka wanda baka samu irin waɗannan maganganu da za su iya rikitar da kai in ka karanta su ba gane ba, ko kuma irin wannan shaɗi haɗu wanda za ka ga abu magana ga yanan a zahiri kana ga ta saba da shari'a, amma su a gurinsu suna da tawili, ma'ana suna da ma'ana. Allah ta'ala ya sa ana fahimtar abin da nake faɗa. A baya na yi misali, bai kamata sai na sake dawo da shi ba. Sannan mala ce wala na ataqidu anna mujarrada ru'yatu ahadin min as-salihin kafiyatan fi najatil mar. Ba mu kudurta ganin wani mutum ɗaya daga cikin salihan bayi kawai a ce ya isar wa mutum wajen tsira a lahira ba. A'a, ba wannan a cikin aƙidar mu. Wa inna ma yunjihi al-imanu wal amalu salih. Imaninsa da kyakkyawan aiki shi zai kuɓutar da shi. Idan ka ga wannan bawan Allah kana da imani, kana da kyakkyawan aiki, to dama ai manzo Allah ce inna lillahi ibadan iza ru'u dhikrallah. Allah iya da wasu bayin da an gansu sai a tuna Allah. To saboda haka waɗannan bayan Allah in ka abotake su sai su zama sun taimake ka a rayuwa wajen ƙarfafuwa da imani. Wannan wani abu ne da yake kusan a ɗabi'a ɗan adam, abu ne a fili, suhuba, abotakan, wato abotaka takan taimaki mutum. Yanzu idan ka zama abokinka mutum ne na gari, bawan Allah ne salihi, kullum kuna tare da shi, duk inda aka ganka kai mai matsayinka, kai ma bawan Allah ne na gari salihi. Ko idan kuma aka ga mutum abokinsa mutumin banza ne, bai kama hanyar kirki ba, shi ma haka ake kallonsa. Ba yasa Bahaushe ma yake cewa wai abokin ɓarawo ɓarawo ne ba ko? To saboda haka a wato to raɓan bayan Allah da kusata su da imani to yakan haifar wa mutum kuɓuta a ranar lahira. Sannan mala ya ce wa nara annal ijtima'a bis salihin ma asriqil mahabba yajru ila salahi galiban. Mu muna ganin tarayya da bayan Allah salihai in dai da gaskiyar soyayya to yana jawo mutum ya zama salihi. Wannan shine galibin abin da aka saba gani. Kuma shi a shari'u alayhi salatu wassalam ya kwadaitar a abu abotaki bayan Allah nagari, kuma abotakarsu sababi ne na samun tuba a gurin Allah. In ka ɗauki hadisin wanda ya kashe mutum 99, da ya zo zai tuba sai ya zo ya gamu da wani abidi wanda ba malami ba ne, ya ce masa yana so ya tuba ga abin da ya sai ce masa a kam ai kai kam ka tayi ka matsa ka ban guri ba za ka samu kaza ba. Sai ya ce bari mi bari a cikata da kai. Bayan ya cikatan kuma sai ya yi tunani cewar kai shi dai yana so ya tuba. Sai ya tafi, sai ya gamu da wani bawan Allah masani, sai ya masa ishara cewa ya je guri kaza akwai wajen bayin Allah, in ya je ya zauna tare da su Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa saboda zai ɗabi'antu da ɗabi'un wa'annan bayan Allah. Wani yana a cikin hadisi, sahihin hadisi, babu wani bincike, tabbataccen hadisi ne. Da ya kama hanya, mutuwa sai ta same shi akan hanya. Ai an san me ya faru a wannan lokacin. Niyyarsa na zuwa ya haɗu wannan bayin Allah salihai ita ta isar masa, Allah ta'ala ya sanya mala'ikun rahama suka ɗauki ruhinsa. Kaga wannan yana gwada ma kenan ashe abotakan bayan Allah salihai wani abu ne babba. To wannan shine hujjar mu na ainihin tarayya da bayan Allah salihai. Allah mana muwafaka. Sannan malaka wa na taqidu anna min azamil kufri An ya taƙida ahadun anna salatal fati aw ghayriha min as-salawati alayhi sallallahu alaihi ta'dilu fil fadli ayyata ayatin min al-qur'ani. Mu a gurinmu yana daga cikin mafi girman kafirci a ce wani mutum ɗaya tak ya ƙudurta cewa salatul fati ko wani salati daga cikin salatuka ta fi wata aya daga ayan alƙur'ani. Fa kaifa tafduluha? Ta yaya salatul fati za ta fi ayan alƙur'ani? Wa kaifa bi surati? Ba ta fi aya ba ma, balle ta fi sura. Wa kaifa bihi kullu? To ta yaya za ta fi ƙur'anin kuma duka? Sannan wala na taqidu annaha min alqur'ani, ba ma kudurta salatul fatiha daga cikin alqur'ani, ba ta ciki. Wala min alhadith alqudsi, ba ta cikin hadisin qudsi. Sannan wala min ayi qismin min wahayin nubuwa, ba ta cikin kowane ɓangare ko kuma kowane kashi na daga wahayin annabta. Fa inna zalika in qada bil huqi sallam bi rafiqil a'la, shi wahayi ya riga ya yanke tun daga barin manzon Allah duniya. Wal mazkuru indana annaha min al ilhami sabit lil awliya, mu abinda muka faɗa wanda shine.